Darasin ma'aurata. Wani bawan Allah ya ce matar shi kazama ce. To wai shin laifinka ko laifinta? Kazanta kuma ta kasu kashi daban-daban. Wato akwai kazantar gida, akwai ta jiki, sannan akwai ta abinci, akwai ta yara. Zan ba da shawara a kai, amma dai ka iya sani mata suna nan tamkar kwai, in ka iya lallaɓar su za ta kai da ta kyankyashe, idan kuma baka iya ba ta fashe a hanya ka yi asara. Ɗan uwa, wannan bidiyon taka ce, ka kalli daga farkon ta har zuwa ƙarshe domin ka ji shawarwari da za mu ba da. Amma fa ya kasance kai mai haƙuri, sannan kuma baka da girman kai, kuma kai ba mafaɗaci ba a gidanka, kuma kai ba maduki ba, domin mata ba a dukan su. Ɗan uwa, shawara kawai da lallaɓa. Mun gode. Masu kallo, barkanmu da haka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kasim Buba Lawan. Kamar yadda kuka ji a farin farkon bidiyon nan, wani bawan Allah ya ce matar shi kazama ce. To fa laifinka ko laifinta? Kowanne ma za mu ba da shawara a kai ne. To amma fa ɗan uwa ka iya sani, wani kazantan an iya samu ya samo asali ne daga gida, wani kazantar kuma daga zamantakewa da kawaye da dai makamancin haka. Amma dai kowanne dai idan kai ka kasance za ka iya gyara gidanka a matsayinka na mai gida. Sannan kuma hanyoyi da za ka bi babu duka, babu zagi, kuma ba zai kai ga saki ba, a cikin lallaɓa da tausasan kalamai da rarrashi. Ka san mata suna nan kamar sabbin jarirai. Dole ne idan ka iya tarairayansu, abin da ba sa yi ma za su iya fara yin shi a dalilin yadda kake tarairayanta. Haka nan kuma idan tana son ka. To ɗan uwa, kamar yadda muka ce maka akwai kazantar jiki, akwai kuma ta kaya, ko ma wanne dai za mu baka shawara a kai ɗaya bayan ɗaya, kuma insha Allahu za ka samu canji daga cikin kashi 100 za ka samu canjin kashi 70 ko 60 in Allah ya yarda. Abu na farko, idan ya kasance matarka kazama ce, ko ko ba ta wanka, ko kuwa ba ta wanki, ko kuwa ɓangaren yin girkinta akwai kazanta da dai sauransu. Abu na farin farko, idan kuka tashi daga bacci, idan ka je sallar asuba ka dawo, ka yi ƙoƙarin ka ce mata to yau fa ni ba inda zan je, zan taya ki aikace-aikacen gida ne. Abu na farko, ku tashi ku je ku yi wanka, ka sa ta ta je ta yi wanka, ka ce mata ta maka ado kamar na amarya koko na amarci, ta sha wanka malam. Ka ce to yanzu me ya kamata mu fara yi? Idan ma wanke-wanke ne, to ka ce yau fa zan taya ki wanke-wanke. Haka nan a fara wanke-wanken kuna wasa da dariya da raha. Idan ka ga yanayin wanke-wankenta akwai kazanta, sai kana ɗan gyarawa, kuna ɗan hira, kana ɗan rarrashi. Haka nan kuma idan aka zo fannin shara, nan ma idan ka ga da kwai sharanta baya fita yadda ya kamata, sai ka ce mata ai haka ake, ai haka ake, kana lallaɓanta, kana ɗan ce mata I love you, kana ɗan rashinta dai da dai sauransu. Haka nan kuma idan aka je ɓangaren wato wanke kaya, idan ka ga wankinta baya fita yadda ya kamata, kai sai kana fara wankewa, kana nunnuna mata, ana wankewa ana hira da dariya. Haka nan kuma idan aka zo wato ainihin ɓangaren dafa abinci, nan ma za ka na taya ta, kana ɗan abun nan ɗinta da dai sauransu. Kana ɗan taya ta tana ɗan yin sa, kai ma kana yin shi har a zo a gama a wuce wurin. Ka ga idan ka yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ko da ba ta yi ne, dole za ta yi picking domin me? Kai ma kana taya ta, domin dole ne idan kana taya ta ita ma za ta jajirce ta sa himma ta yi shi, ko ba ka nan ɗin ma za ta yi shi. Idan kuma wanka ne ba ta son ta yi, misali kun yi da safe, sai ka ce mata to idan zan dawo da Allah zan dawo misali ƙarfe 2 ko 3, da Allah ina so a min wankan da ya fi wannan, sannan kuma akwai special gift da zan kawo miki. Ka ga 12 na yi ko ƙarfe 1 kawai sai ka kira ta, darling ina hanya fa zan taho, kin shirya kuwa? Eh na shirya. Ka kenan nan kana zuwa ka ga ta ɗau wanka kamar yadda bata saba ba, ka gan ta ɗau wanka, ka ga nan ka samu sauƙi. Haka nan kuma ka ce mata idan za ka dawo da daddare ta yi ƙoƙari ta sha wanka kamar ya fi wadda ta yi da safe da kuma ranar. Ka ga na daren ma zai zo ya ɗare. Ka yi na sati ɗaya, ka yi na sati biyu, ka yi na sati uku. Kafin a ankara sai ka ga tun tana yi don kai ɗin ne har ya zo ya zama tana yi don kanta ne. Ka san su mata ba wai tsawa ko duka ko saki shi zai sa su yi abin da ba su yi niyya ba. Malam, rarrashi mata suke so. Mata suna son ka rarrashe su, ka tarairaye su, ka nuna damuwa a kansu, ka ba su kulawa yadda ya kamata. Kuma suna buƙatan kyautatawa, kulawa, girmamawa da sauransu. Babu amfanin ka ce za ka yi wannan ababen.
Ba tare da kana girmama su ba, kana nuna tausayi a gare su da dai sauransu ba. Kai dai ɗan uwa, idan ka gwada wannan shawarwari da muka baka na tsawon wata 1 zuwa 2, idan baka ga canji ba, ga numbar wayarmu, za ka iya kiran mu kai tsaye domin ka samu wannan mu kara baka wani shawara akan wannan wadda muka baka. Numbar wayar dai gashi nan a kasan wannan bidiyo, za ka ɗauka kuma ka kira, sannan kuma ka danna mana alamar subscribing domin ka ci gaba da samun irin waɗannan bidiyo. Mun gode.